Ba na ba ku kisa wani malami ba wanda wata ta zo ta shiga islamiyarsa, da ta shiga islamiyarsa kullum ta fi kowace mace zuwa da wuri, ga hijabinta ga niƙabinta har ƙasa, kuma take zuwa da wuri ta share makarantar, ta koma gefe ta zauna. In ana karatu sai ga ta fi kowace mace nutsuwa da mai da hankali akan karatun da yawan tambayoyi. Sai ce a bincika masa, wai wannan mata aure ce ko bazawara ce ko budurwa ce? Sai mata suka tuntube ta, tace ita bazawara ce. Ita to wannan da gani mutuniyar kirki ce, tana tambaya tana kuka, tana tambaya tana neman ƙarin bayani, ga nutsuwa ga hankali. Sai kira, sai ya ce to da Allah ya mata magana, malam yana so ya zo su tattauna. Da malam ya ce masa gaskiya malam ba zai yi ba, ba zai yi ba, ni ba aure na zo ba, ni na zo in koyi addini ne, na yi abubuwa da yawa a baya marasa kyau, kuma kai ma an ka ji su ba za ka aure ni ba. Ta ce kai mafi muni ma na yi karuwanci, kaga shi ne mafi muni ga mace. Saboda haka ni ba zan yi aure ba yanzu, neman kawai Allah yi min gafara, yafe min abin da na yi a baya nake nema kawai. Malam ya ce to ai mu ma duk mun yi laifuffuka iri iri, wani ma wataƙila ya yi shirka da ta fara ki muni, saboda haka wannan ba zai hana ki aure ba, kar ki karya zuciyarki. Malam da ya shawo kanta ta yadda za ta aure shi. Aka je da aka yi gwaje-gwaje, lafiyar talau, malam ya aure ta. Tunda malam ya aure ta, malam sai ta juya wannan dabarun nata na da wadda ta yi amfani da su a da, sai ta yi amfani da su a cikin aure. Ta yi wa malam wanki, ta yi wa malam wanka, ta taje wa malam gashi, ta yi masa aski, ta yi masa guga, ta yi wa malam guga, ta goge masa takalminsa. Malam ya daina zuwa wajen aski, ita take masa aski, ita take masa guga, ita take masa wanki, ta gyara gemun nan, duk gemun nan da yake kakkarewa. Aga malam sai ƙara kyau yake. Malam ana tafa a haka, ga kwana sallah, ga kula da ba inda take zuwa, ba kawa ba kowa. Sai da ta samu ciki sai Allah ya mata rasuwa. Shine malam ya zo ya dinga kuka, ya dinga kuka akan rasuwarta. Ya je kan kabarinta bayan an mata jana'iza, ya tsaya yana ta kuka, yana ni ne shaida ki a gaban Allah, kin yi kyakkyawan tuba, kin yi aure na gaskiya, kin riƙe mijinki da kyau, Allah ya sa ki aljannar firdaus. Yanzu ko malam yana so ya samu irinta. Idan ya je, in ya ga wata mai nutsuwa, isa aka bisa musu ki aka ce bazawara ce, in ya sai ce an ɗan taɓa karuwanci. Ta ce a'udhu billah, a'udhu billah mala, a'udhu billah. Ya ce a'a, wai aka tuba. Wai yana ga wannan halin da wannan ɗabi'ar ba kowace mace ce take iya haɗa addini da kuma kula da miji ba. Duk sai ga addini ba kula, wata kuma ga kula ba addini. Saboda haka wani da Allah ba shi iya wa'azi ga 'yan daba, sai ga duk ya jawo su. Wani ya iya wa'azi ga 'yan kasuwa, wani ya iya wa'azi ga malamai, wani ya iya ga talakawa, wani ya iya ga shugabanni. Ko akwai inda Allah hore masa yana da kalmomin da zai jawo mutane ya ɗora su akan gaskiya. To shi yasa wannan ba za a yanke wannan ba. Saboda haka ai mata da'awa, ai mata wa'azi, a daina kyamata. Kun san mu Hausawa, ko mu ce al'ummar mu tana da wani abu guda uku, har yanzu ina jin haushin abin nan. Na ɗaya, duk wanda ya taɓa yin saɓo a baya tuba, to ba za a manta da wannan saɓon ba. Wata ran sai an masa gori da shi. Kai da ba yana yaro ya yi shaye-shaye ba, ba ya yi daba ba, ba ya taɓa sata akuya unguwarmu ba, ba ya taɓa yin, ko ya zama babban malami ko babban shugaba ko ɗan siyasa ko duk abin da ka taɓa zama, sai an zo an maka wannan tonan sililin a baya. Ko ba a yi? To kun kuma kan musulunta, wanda ya musulunta shi ma ya zo a ce tubabbe ne fa. Wata rama ba shi ne tubabban ba, babansa ne tubabban, ko babansa ne ya tuba. Tuba kuma daraja ce, kima ce. Sahabban manzo Allah duka tuba suka yi.
Duk ba haife su a musulunci ba. Wannan da muke cewa radiyallahu anhu, Abubakar, Umar, Usman, duka Ali, duka waɗannan sahabban da manyan da 'yan aljannan da waye da waɗanda suka yi Badar, suka yi Uhudu, duk zuwa suka karɓi musulunci. Amma sai a wa mutum gori wai ya musulunta, ana masa gori, ai tubabbe ne. Ko a ce babansa tubabbe ne, ai tubabbu ne. Ka a ce a ai kakansa ma tubabbe ne. Tuban ya zama laifi. To sannan na uku, kabila. Diya da ka kai ga darajarka, ga kimarka, da mutuncinka, da addininka, da takawakan, an tashi lata sai a ce kabila ne. Wallahi ana gulwace, wallahi ai kabila ne. Sai ka ce wani kayi laifi, har da wani sirrantawa, wallahi ai baka sani ba, wallahi ai kabila ne. Allah muna da gyara sosai. Wai an cuce ka kenan, har da wani ɗan sirrantawa, ai kabila ne. Ah, kabila ne, eh, shikenan. Ba an rushe ka kenan. Kuma shi ma fa kabilan ne. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Akramaka. Kai ma kabila ne. Bahaushe kabila ne, Bayarabe kabila ne, Inyamuri kabila ne, Fulatani kabila ne, Kanuri, duk kowa ma Allah ya ce dukkan ku kabilu ne. Amma kawai kai sai ka ware kanka, kalli wani ka ce masa wai kabila, kabilar Balarabe, kabilar Bahaushe, kabilar kaza. Amma kawai mutum ya rena ma wai sai ya ce wai kai kabila ne. To kabilan kai kai wa kanka. Allah ne ya rarraba mu, ya zuba mu a yankuna, kabilu, iyaye, gurin zama, launi, ƙasa, yare, duka waɗannan. Wa min ayati khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Halittar sama da ƙasa da bambancin yarenku da launin fatarku, Allah ya ce aya ce. Kenan kaga kana wasa da ayar Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.